Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Sakata kashi na uku. Kina ganin Haidar zai yi aure yanzu? Ta tambaye ni cike da damuwa. Me zai hana shi tunda yana son ki? Ko ma ba zai yi menene a ciki, sai ki ba wa wasu dama. Ni kam na fi son shi, sai ki zauna ki jira shi. Ni dai wallahi ko yanzu aka ce za a ɗaura min Mansur, bin shi zan yi. Na zauna na yi uban me a gidan. Na faɗa ina murguɗa baki kamar gaban iyayen nawa nake. Ƙarar tsayuwar Napep ya sa mu ɗagowa tare. Su Umma muka gani, wani irin abu na ji tsurum a zuciyata. Ga uban ledar alawa a hannuna, ga yara sun zagaye ni suna faɗin Allah ya bar ƙauna. Sakkowa suka fara yi daga cikin Napep ɗin, idanuna suka sauka a kansa, a raina na furta, ya dawo bai mutu ba. Na ja tsakin da ya fito fili har Walida ta kalle ni, sai kuma na sake cewa, kai kaɗai zaka ci tsiyarka, ni kam lokacin tashi na daga gidan Galadima yayi. Sadakar me ake yi kuma? Umma na ta tambaya bayan sun ƙaraso inda muke tsaye. Buɗe baki ne zan fara wa'in wa'in, yaron da yake gabana ya ce, an gode, Allah ya bar ƙauna. Da sauri ne ƙasa da kaina, ban san da wani ido zan kalli umma na ba. Maman ciki kam cewa ta yi, ƙaunar wa? Shiru muka yi ni da Walida, na san dai Walida ganin ina wajen yasa bata faɗi komai ba. Amma da bana wajen tuni ta shaida musu. Umma na ce ta ce ku shigo da kayan, sannan ta wuce. Maman ciki ma ta wuce, ido na sa na kalle shi, wata irin tsanar shi mai nauyi ta dirga a ƙirjina. Ni kenan ba zan yi masa mugun fata ya kama shi ba, duk da haka ba zan gaji ba. Allah ka gama shi da masifar duniya da ta lahira. Na sake faɗa ina ɗaukan kayan. Ɓangaren Hajja suka nufa, mu kuma muka yi ɓangaren su. A raina na ji daɗin dawowar umma na, ko ba komai zan ɗauki wayarta na kira Mansur. Ban daddara ba na maido da lollipop ɗita jakar islamiyyata. A cewa ta idan na fita na yi sadakar abata, don wallahi sai na nuna wa Allah godiyata da ya bani kyakkyawan saurayi kamar Mansur. Ƙarfe 1:30 na shirin islamiyya, bayan na ɗau jakata na fito falo na ce da umma na, na wuce, tsaya ki miƙa wa Mus'ab doyar nan. Turɓuna fuska nai sannan na ce na makara fa. To sai kin kai, ko abin da ya fi makara kika yi. Wai ni Salma yaushe ne za ki daina yi wa Mus'ab wannan ƙiyayyar ne? Au ni ce nake ƙin sa? Na faɗa a raina, a fili kuma na ce ni ba ƙin sa nake ba. Kawai bana son kowace alaƙa ta haɗa ni da shi. Sabida ba ɗan uwanki ba ne ko me? Umma kawo na kai, na faɗa domin son tsayar da waccan maganar. Salma ba fa ke kika haife ni ba, kin san da haka. Shiru na yi, ni bana son a ci gaba da maganar, domin har cikin raina bana son wani abu da ya shafi Mus'ab a rayuwata. Ina tsaye ta gama soyawa ta miƙo min. Sa a flask ki miƙa mai, ban ce uffam ba, na ɗau flask ɗin na zuba. Gaba ɗaya na juye a flask ɗin na kama hanya na fice, na fito daga ɓangaren mu zan nufi ɓangaren su, sai na ga Sadiya ta dawo. Washe baki na yi ina faɗin, kaga amarya shine kika kwashe ƙafa kika tafi. Wato sai da aka ce an ba su shine kika dawo. Dariya tayi sannan ta ce wallahi ɗazu Amina ta ce min Malam Isa ya ce sai ya ɓalla ni, shine kika ga na kwaso ƙafa na dawo. Dariya na yi sannan na ce ba kunya kika tafi gidan saurayinki kika zauna. Yo kunyar wa zan ji? Ina shan zumar ƙauna, ta faɗa tana fari da ido. Uhum, bari na miƙa kwanon nan ɓangaren Hajja, amma kafin nan tsaya ki karɓi sadakar ki. Na faɗa ina ajiye flask ɗin a ƙasa. Sadakar me? Ta tambaye ni da mamaki. Allah ya kawo min masoyi na kece raini, na faɗa ina miƙa mata alawar. Ki ce mun kusa barin gidan Galadima. Mun kusa fa, na faɗa ina wucewa, ita ma ta yi ɓangaren su. A hankali na yi sallama amma ba a amsa ba, hakan ya sa na shigo ciki kai tsaye. Yanzu Mus'ab da wannan ciwon ya kashe ka fa, na ji muryar Hajja na faɗa. A hankali na ji ya yi magana cikin sanyin murya, Hajja ina shan magani, ba zai kashe ni ba. A'a ni dai Mus'ab, gwanda kawai a yi auren nan. Irin wannan ciwon naku aure ne kaɗai mafita. Nan take ƙwaƙwalwata ta gano min cutar da ke damun shi, kuma gashi ɗazu na ji likita ya ce ta yi worst. Cap, irin su ne muke ji a novel kenan, waɗanda matan suke ramewa saboda yawan buƙatar su. Wata muguwar dariya ce ta taho min da ƙyar na iya tare ta, saboda tunawa ne da budurwar da zai aura na yi kamar tsinken sigari haka take. Sai ta koma kamar tsinken kwakwa, na faɗa a fili ina dariya ƙasa-ƙasa na shigo ɗakin. Baki iya sallama ba, Hajja ta faɗa tana hararata. Ni ma hararar na mayar mata sannan na ce, kuna can kuna hirar ku ai ba za ku ji ba. Ke dalla me yasa baki da hankali? Hararar na mayar kan shi sannan na ce, ni ce ma kai. A zabure ya taso yayo kaina zai dake ni, Hajja ta yi saurin riƙe shi tare da faɗin, a'a Mus'ab, na hana ka. Komawa ya zauna yana haki. Ai da ka dake ni, Wallahi sai ka yi da na sani, domin yanzu Allah ya kawo min mai tsaya min. Wallahi Mus'ab, idan ka dake ni har kotu sai mun je. Na faɗa tare da ajiye plate ɗin na juya. Lalle yarinyar nan tabbata kike ji, to wallahi zaki zo ki same ni. Hajja ta faɗa, shi kuma ya ce, da kin bar ni na ɓalla ta. A'a Mus'ab, ka daina wannan saurin hannun. Shiru yayi bai ƙara cewa komai ba. Ni kam ina fita na kaɗa kai na yi makaranta abuna. A hanya ne ta yi wa yara sadaka, haka 'yan ajinmu duk wanda na ba sai na ce ya ce Allah ya bar ƙauna. Kasancewar ajinmu ba ɗaya da su Walida ba, yasa ban fiye tsaya su tafiya ba. Sai dai a dawowa. Ita kam Halima ma ba islamiyyar mu ɗaya ba, ita hadda take yi. A haka na shigo cikin layinmu zuciyata fet, sai dai ƙara hango Mansur da ni ya ƙara wa zuciyata haske. A natse na ci gaba da tafiya har inda yake da mayalwacin murmushi a fuskarsa. Ya tare ni da faɗin, "Sannu da dawowa, ranki ya daɗe." Wani sanyi na ji da ya ce ranki ya daɗe. "Yauwa, sannu yallaɓai," na faɗa saboda kar na ce ranka ya daɗe ya zama kamar na kwaikwaye shi. Gwanda na zo da sabon salo abuna. I appreciate this name. You deserve it, na mayar mishi cikin harshen Turanci nima domin ban so ya ga gazawata ta kowane fanni, domin ya san ba ni kaɗai na yi sa'ar samun shi ba, shi ma ya yi sa'ar samuna. So how was the school? Alhamdulillah yallaɓai. How was your work? Everything great. Ya mai jiki? Jiki gashi can yana fama, na faɗa. In I don't care, ban so ma ya sake min maganar shi ba. Tun ɗazu ina expecting kiranki. Murmushi na kafin na ce, ina ta jiran umma na ta dawo daga asibiti kafin na kira. Oh, baki da waya? Ya faɗa da mamaki ƙarara a fuskar shi. Sai na ji na zama wata kala, da ma ban ce ba. Ya kamata na siya miki. Da sauri na girgiza kai. Abba na duka na zai yi, ka bari with time za a zo lokacin da zaka bani. Murmushi yayi sannan ya ce, I'm so glad to have you in my life. Ƙasa na yi da kaina sannan na ce, same here. Kamar an ce Salma juya, idanuna suka sauka a kan shi. A raina na ce ko uban me yake yi a nan oho. Fulani, wannan mara lafiyan ne ko? Fulani, na sake maimaita sunan, ya masifar yi min daɗi. Na manta da abin da ya tambaye ni. Ko ba shi ba ne? Ya sake tambaya ta. Ya, shi ne, na faɗa. Oh, ya warke sosai. Gida ɗaya kuke kenan? Family house ne, na bashi amsa. Ni ban son maganar wancan mutumin. But you look alike kamar blood brother naki. Sauri na girgiza kai sannan na ce, God forbid, cousin brother ne. Dariya yayi sannan ya ce, menene God forbid ɗin? Ni kam I really hate this Mus'ab. Mahaukaci ne fa, ɗazu fa ya ce wai zai dake ni. Nan da nan ya haɗa rai sannan ya ce, duka kuma? Na ɗaga kai sannan na ce, ai ba shi da hankali. Alama fa shi ma ya faɗa. Yallaɓai, bari na shiga gida, umma na na jira na. Okay, Fulani, take good care, I love you. I love you too, na faɗa na juya da sauri har na kusa shiga gida ya ce, Fulani, kar ki manta, ki kira ni. Mus'ab na tsaye bakin gate na zo zan wuce, sai da na kalle shi wata sabuwar tsanar shi ta sake dira a raina. Sannan na ce, Allah Ubangiji, ba dan ni ba, ba dan halina ba, ba dan laifukana ba, ka gama Mus'ab da ƙatuwar masifa ko iya duniya ne, masifa wacce za ta azabtar da shi. Ke wai baki san wannan masifar da kike jawo yaya Mus'ab ba mala'iku suna amsawa da cewa walaki? Kallon Sadiya da ke zaune kan doguwar kujera a falon mu na yi sannan na ce, wallahi Sadiya, dan ni ta tawa mai sauƙi ce in dai Mus'ab zai shiga masifar da nake fata. A'a, dan Allah ki rage wannan muguwar tsanar. Wallahi Sadiya, duk safiyar Ubangiji wata sabuwar tsanar Mus'ab ke huda zuciya. Allah ya kawo miki sauƙi. Banza na yi da ita sannan na miƙe zuwa ɗakin umma na. Wayarta da ke jikin caji a socket na je na ɗauka, amma ƙwalam ba ta nan. Na san tana ɗakin Abbana, bari na je can na ce ta bani. Zan yi karatu, na faɗa a raina tare da ficewa. Ban kai ga ɗakin ba na ji muryar umma na na cewa, to yanzu zuwa yaushe za ku jira su? Za mu jira su zuwa sati ko fi. Dole dai idan suka gama shawarwarinsu su neme mu. Ni ma Alhaji, ciwon yaron nan ya mugun damuna, gani nake kamar za su ɓata mana lokaci. Ka san likita yadda ya nuna yana buƙatar aure cikin gaggawa fa. Gaskiya ne, ciwon nan nashi na buƙatar iyali kusa-kusan nan. Allah dai ya ba mu yadda za mu yi. Abba na ya faɗa daidai lokacin da na yi sallama. Umma na ce ta amsa da faɗin, Salma, shigo mana. Shigar na yi kaina a ƙasa sannan na ce, Umma na, ina son na yi karatun hadda idan babu damuwa. To ai wayar na ɗaki. A'a Umma, ba ta jikin socket. I, ba a nan na ajiye ba, ki duba gefen fulo. Tashi na yi a raina ina cewa ko me yasa ban duba ba oho. Wani ɓari daga zuciyata ya ce ramban ki ji wannan maganar tasu. A fili na furta, me haɗina da maganar? Kasancewar babu mai bani amsa, Ya sa ni yin shiru na ci gaba tafiya zuwa ɗakin mu. Wayar na gefen gadon, hakan ya sa na ɗauka na fara loda lambar tashi wacce tsabar yawan dubawa ya sa na haddace ta. Bugun farko ya ɗaga wayar kamar ya san ni ce ya fara magana. "Fulani, barka da dare." Idan na ce ban yi mamaki ba kuma kun san ƙarya ne, domin yadda ya kira sunana da ƙarfin gwiwarsa irin yana da tabbaci ni ɗin ce. "Ba ita ba ce," na faɗa ina murmushi. "Tun kafin ki kira zuciyata ke ce min next call is your future wife." Murmushi nai sannan na ce, "Ya kake?" "Not good," ya bani amsa a ɗan tsorace. Na ce, "What is going on?" "Fulani, I'm missing you so badly." "Same here, Bidamiya." Oh, what a sweet name. Amma na ji daɗin sunan nan. Kunya ta kama ni na ce, "Amma Fulani ya fi daɗi." "No, wannan ma ya yi daɗi. I really appreciate it." "Thank you," na faɗa cikin ƙwarewar magana. "Fulani na?" Sassanyen muryar shi ta sake faɗa. "Bidamiya," ni ma na faɗa cike da sabuwar soyayya a raina ina cewa ni kam na dace a rayuwar soyayya, domin Mansur ko babu ci babu sha zan zauna da shi ko don kyakkyawar fuskarsa. Duk da Walida ta ce wai rawar kai ce, amma na fi shi kyau. Fulani, ina da tarin tambayoyi. "Tambayoyi kuma?" na faɗa kai tsaye. "Yeah, Fulani, amma ba tambayoyi masu damuwa ba, na soyayya ne." Murmushi na yi sannan na ce, "Tom, ina jin ka." "Fulani, me kika fara ji ranar da kika ganni?" Shiru na yi ina sauraron zuciyata. A hankali na fara cewa, ina zaune a harabar gida na ji kamar ana kirana a waje, na tashi na fito. Idanuwana suka sauka a kanka, kyakkyawar farar fuskar ka ce ta fara burge ni. Sai kuma na yi shiru. Ci gaba mana, Fulani. "Shikenan," na faɗa, shi kuma ya yi dariya. Ni kam Fulani, idan na faɗa miki ranar da na fara ganin ki za ki yi mamaki sosai. "Yaushe?" na tambaye shi. "Fulani, wajen 3 weeks back na gan ki ke da ƙawayenki. Kun dawo daga school, tun lokacin na fara binki ina ganin ki." Murmushi na yi mai ɗan sauti sannan na ce, "Ka san maganar da na yi da ku sai da Mus'ab ya ja aka dake ni." "Fulani, wai me kika yi wa Mus'ab ne?" "Ni ban sani ba, kawai dai na san ya tsane ni, ni ma haka. Amma ya kamata ku daina haka, ba kya ganin yadda kuke kama ne?" Ni kam har abada ba zan so Mus'ab ba. "Ni ma ban ce ki so shi ba, amma ku fahimci juna." Cikin jin haushi na ce, "Ko akwai wani abu da fahimtar juna da shi za ta yi min? Ɗan uwanki ne fa." "Don Allah mu bar maganar shi haka," na faɗa kamar zan yi kuka. "Shikenan, yanzu tambaya ta gaba. Mutum nawa kika yi dating kafin ni?" Shiru na yi ina son tunawa, sai kuma na ce, wani yaro ne Hafiz, tun muna aji 2 a Islamiyya, daga baya kuma muka rabu. "Faɗa kuka yi?" ya tambaye ni. "A'a, kawai yau da gobe ne da kuma girma." "Ok, wa kika fi so a ƙawayenki?" "Ai ni bani da ƙawaye da suka wuce ‘yan uwana, Walida da Sadiya." "Wace ce wacce na gan ku tare a asibiti?" "Walida," na bashi amsa. "Ok, yanzu yi min naki kafin na ci gaba. A wace unguwa kake?" Tambayar ta fara zuwa bakina ba tare da na shirya wa fitarta ba. "Gwari Avenue," na girgiza kai alamun na ji. "Akwai wata?" ya tambaye ni. Na ce, "I, me ya baka ƙwarin zuwa layinmu?" Zuciyata, dariya na yi sannan na ce, "Na gama. Ina da wasu masu yawa amma na ga dare ya yi." "Uhum," na faɗa, sabida ba na son wayar ta ƙare. "Ki kwanta, sai Allah ya tashe mu. Ki sani ina matuƙar ƙaunar ki." Ni ma haka na faɗa tare da gyara kwanciyata. Fuskata ɗauke da murmushi. Ya katse wayar shi, haka na kwanta ina ta murmushi kamar wata sabuwar kamun hauka. Washe gari. Da sassafe na tashi sabida ina son zuwa boko, duk da ba wani abu ake mana ba. Sabida muna SS2 ne kuma an yi exam ɗin third term har an gama. Boko dai ajinmu ɗaya da Sadiya, amma Walida tana science ne, ni da Sadiya muna arts. Ita Sadiya ma commerce take, kawai wasu subject ɗin muke tare. Ni dai na ce ba zan wahal da kaina akan karatun boko ba, don yanzu ba wani aiki ake samu ba, gwanda na karanci harkar kasuwanci abuna. Zaune nake a cikin class, na ware gefe na zauna, hirar mu da Bidamiya na tana dawo min, ina murmushi ni kaɗai abuna. Safiya ce ƙanwar Samira wacce Mus'ab zai aura ta shigo ajinmu. Wata muguwar dariya ce ta taho min ganin tana tafiya kamar cokali. To a haka ma fa ta fi Samira ƙiba. Ga mamaki na na ga tayo inda nake. Kau da kai na yi daga saitin inda take tahowa. "Salma Galadima," ta faɗa bayan ta ƙaraso inda nake. Cike da haɗa rai na ce, "Yaya akai?" Murmushi tai sannan ta ce, "Lafiya ƙalau, ai yanzu mun zama ‘yan uwa." "Kun dai zama ‘yan uwa, ni menene alaƙata da ku har da wanda za ku aura? Ai ko ba komai ɗan uwanki ne ko?" "Kin ga Safiya, tashi ki bani waje," na faɗa a tsawace. Saukar da murya tai sannan ta ce, "Ki yi haƙuri, tambayar ki na zo yi fa." "Me za ki tambaye ni? Don Allah ki faɗa min gaskiya, na san ba kya ƙarya kuma ba za ki yi ba." Kallon ta nai sannan na ce, "Wai me zan faɗa miki? Na san kin san Mus'ab suna soyayya da Samira.
To amma tun farko ba wata soyayya bace ta a zo a gani. Dan bai taɓa yi mata maganar aure ba. Kawai dai soyayyar tasu ta bazu ne, kowa ya sani. To kwatsam su abban ku suka zo da maganar aure. Bayan su babanmu sun yi shawarar bashi, sai wani zance ya fito, wai Mus'ab yana ɗauke da wata cuta. Kuma duk macen da ta aura za ta sha wahala akan wannan cutar tashi. Don Allah ki faɗa min gaskiya. Na san ba za ki ɓoye ba, sannan kin san yayata ba wani ƙiba gare ta ba, kuma wallahi ba zan taɓa cewa daga bakin ki na ji ba ko a gidanmu. Tsuru-tsuru na yi da idona, tabbas na san komai da ta faɗa gaskiya ne, amma idan na faɗa menene makomata? Na yi munafurci ko na yi taimako? Wallahi Salma, ba zan taɓa cewa a bakin ki na ji ba. Wata nauyar ajiyar zuciya na sauke sannan na ce, kin san ba ni da alaƙa kyakkyawa da Mus'ab. Abubuwan da ya shafe shi ba su shafe ni ba, kuma ba na saka kaina domin na saka sakata na kulle duk wata ƙofa da za ta haɗa ni wani abu tsakanina da abin da ya shafi Mus'ab. Na sani, amma ba za ki rasa sanin wani abu a kai ba, ba ni za ki wa ba Salma, ‘'yar uwata da rayuwarta. Shiru nai ina tunani a cikin zuciyata. Me zai sa na ɓoye gaskiyar nan? Menene ruwana da tonon asirinsa? Menene ruwana da tonon asirinsa? Idan ma na rufa mai asiri ban tsane shi ba kenan. Gwanda na fito na tona masa asiri ko mutuwa ne ya yi ƙarewa. Duk abin da na faɗa miki, idan har kika faɗa wa wani ni ce na faɗa miki, Ubangiji ya gama ki da masifa a rayuwa. Da sauri ta gyaɗa kai sannan ta ce, na yarda wallahi, babu wanda zai ji ke ce kika faɗa min. Eh, tabbas Mus'ab na ɗauke da cutar da ni kaina ban san ma sunanta ba, amma ta danganci iyali. Ita ce wacce ke sa mata su rame sosai. Yanzu shigowarki za ki ga ina dariya, ganin ki ne yasa na tuno yayarki shine na yi dariya. Shiru ta yi, ni kam sai a lokacin na tuno ɓaramɓaramar da na yi. Daman ni akwai mugun surutu da faɗi ba a tambaye ka ba. Shikenan, na gode, kuma insha Allahu babu wanda zai ji maganar nan daga bakin ki ta fito. Shikenan, na gode. Da haka ta tashi ta fice, ni kuma na mai da hankali kan abin da nake kafin ta shigo. Haka na zauna a aji sukuku. Idan wani ɓangaren na zuciyata yana faɗa min abin da na yi ba daidai ba ne, sai wani ɓangaren ya ce kin yi ɗin shi daidai yake miki. Ina tashi daga makaranta muka yo gida, ni dai burina na je na yi waya da Bidamiya na. Ya fi min wannan zancen Mus'ab ɗin, sai dai ina shiga ɗakin umma na ta aika ni ɓangaren su. Na kai masa abinci. Wai umma na, ke kike da haƙƙin ciyar da Mus'ab ne? Banzan kallo ta watsa mu wanda ya sa ni ficewa. Ni ban san me Mus'ab ke wa umma na ba take mugun son sa haka. Ɓangaren Hajja na fara zuwa. Baki na ɗauke da sallama na shiga ɗakin nata, ciki ciki ta amsa min, ni kam bai dame ni ba. Yana nan? Waye? Ta tambaye ni kamar bata san wanda nake ne ba. Mus'ab, na faɗa a daƙile. Allah magani maƙoci maye, ni uwar Sinusa matar Galadima, wannan yarinya ba ki ba wallahi. Yana nan? Na sake faɗa. Yana ɓangaren uwarsa. Murguɗa baki dai na wuce. Har na fita sai na ji ban kyauta ba. Hajja fa ba ita ke min abin da Mus'ab ke min ba. Dawowa na yi na ajiye flask ɗin sannan na zo inda take na zauna. Hajja, na kira sunanta. Na'am uwata, ta faɗa. Hajja, kin ware mutum ɗaya cikin jikokinki. Kin nuna shi kaɗai kike so, kika damu da shi, kuma hakan kan haifar da tsana cikin zuri'arki. Kallo na ta yi sannan ta ce, Salama, ai ni kin nuna min ban isa da ke ba. Kin nuna min ke ware ce cikin jikokina. Sabida kin ɗauki tsanar duniya kin ɗora akan wanda kike ganin kamar na damu da shi. Ganin Hajjan ba za ta fahimci abin da nake so ta fahimta ba, yasa na kwashe ƙafafuna na yi waje. Ji nake kamar kar na shiga ɓangaren nasu, saboda na san maman ciki bata nan, Walida kuma bata dawo ba. Har na kai bakin ƙofa wani ɓangaren na zuciyata ya ce, yanzu fa yunwa yake ji, kuma yana jiran abincin nan. Ke dai baki da hankali, zaki kai masa ya ce yi maganin yunwar, kin ga kin taimake shi kenan. Da sauri na ce, Allah kar ka sa ko rana ɗaya na zama mai taimako ga Mus'ab. Ina faɗin haka na canza hanya zuwa ɓangaren su Sadiya. A zauren su na ɓoye flask ɗin kar a gani. Na san da zarar an gani to fa sai na kai mai. Sadiya na zaune tsakar gida na shiga. Washe baki na ganin wayar anti a hannunta. A fili na furta, anti bata nan? Yanzu ta je gidan anti Nadira, wai ta kawo kayan kicin. Su amarya, ni ɗan ara min minti ɗaya na yi waya. Na faɗa ban jira cewar ta ba na ɗau wayar. A zuwa yanzu na haddace lambar Mansur tas a kaina. Kira na danna bayan na loda lambar. Kamar koyaushe bugu ɗaya ɗauka tare da faɗin, Fulani na. Wani sanyi na ji a raina sannan na ƙara yarjewa a raina Mansur soyayyar gaskiya yake min domin da na kira shi yake gane ni ce. Na'am, Bidamiya. Fulani, yau na yi kewarki sosai. Ni ma haka, na so kiranka da safe amma ban samu lokaci ba har na tafi makaranta. Fulani, na tanadi morning messages ɗina sai kuma na tuna wayar umma na ce. Dariya na yi jin ya faɗi umma na kamar yadda nake faɗa. Me ya baki dariya haka? Ya tambaye ni. Murya cike da so da ƙauna wanda ban san lokacin da na fara gane su ba. Wai umma na, irin yadda nake faɗa. Dariya ya yi shi ma sannan ya ce, to ba umma na ba ce? Da sauri na ce, i, umma na ni kaɗai. Wallahi ban yadda ba, ya faɗa kamar zai yi kuka. Dariya ya bani, Ai kuwa na shiga yin abata babu ƙaƙƙautawa. Sai da na gama sannan ya ce, "Dariya kike mun ko? Dariya kike mun ko?" Shi ma dai kamar zai yi kukan. Ni kai ne kake ban dariya. Kana ga magana kamar za ka yi kuka? To ai kukan zan miki tunda kina raba ni da ummana. Ni dai ba zan baka ummana ba gaskiya, na faɗa. Kuka har cikin raina da gaske. Shekarar ki nawa? Na ji ya tambaye ni. 18 da wata ɗaya. Dariya sannan ya ce, "Menene wata ɗaya? 18 kawai Hajiya." Hajiya kuma? Na tambaye shi. I mana, Hajiya ta Fulani ta. Wai ni kam suna nawa ne da ni? 2000, ya bani amsa. Kamar ya san tambayar da zan masa kenan. To faɗo su mu ji. Tom, kin shirya? Na shirya ai, na bashi amsa a matse. Fulani ɗaya, yayi dariya sannan ya ce, Gimbiya, na ce biyu. Ya ƙara yin dariya sannan ya ce, Mai gadon zinare. Na ce uku. Ki daina lissafawa. Na ce Tom. Habibiya, Hajiya, uwar ‘'ya'yana, matata, mai ɗakina, abar ƙaunata, wacce nake so. Dariyar da na yi ce ta tsayar da shi. Me ya baki dariya? Shiru ne sannan na ce, duka kuma waɗannan nawa ne? Ai baki tsaya na gama ba. Buɗe baki na da niyyar yin magana, na ji sallama anti, sai a lokacin na tuna inda aka aike ni. Da sauri na ce, ka san aike na aka yi? Ta ina zan sani baki faɗa min ba? Ina zaki? Wai ya Mus'ab aka ce na kaiwa abinci tun ɗazu. Maza maza tashi ki kai masa. Tashi ne ina faɗin, idan na dawo zan kira ka ko a wayar umma na ne. Shikenan, sai an jima. Love you. Ajiye wayar na yi tare da fitowa. Kai tsaye na yi ɓangaren su. Sallama na shiga ɓangaren nasu. Sanin Walida bata dawo ba, kuma tun safe maman ciki bata nan. Yasa na nufi ɗakinsa. Yana zaune kan kujera yana faman lallatsa laptop ɗin shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai mun haɗu a kashi na huɗu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade